Alhaji Muhammad Hadi Wali,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان، ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شاء بالكفر صدر من الله لهم عذاب عظيم. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari inda muka wuto cewa su wayannan kafirai masu ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa wai Qur'ani daga wajensa ne. Allah ya ƙaryata su, ya ce ai ba wanda yake iya yin ƙarya ma sai wanda ba mumini ba. Inna ma takina la bi ayatillah, wanda bai yi imani da Allah ba ne yake yin ƙarya, ballantana wali, ballantana siddiqi, ballantana annabin Allah, ballantana shugaban sa gaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yadda muka faɗa, Hasanul Basri ma shi ba shi tabi'i ne ba, in ya zo zai ba da hadisi, in hadisi ya haɗa da Sayyidina Ali, a lokacin ba a so a ji mai Sayyidina Ali, sai ya ce haddasa man asibu bihi, wani yawan da yadda shi ya ban labari. Sai a ce wane ne wannan? Ya ce wanda ne ya ce aka sani ko ƙarya ne? Ya ce ƙarya, wallahi da wani abu kaman mala'ika zai sauko daga sama ya ce Allah ya yarda a yi ƙarya, ƙarya ba laifi ba ne, ni ba zan yi ƙarya ba, don ƙarya ba su da kyau. Sai Allah ya ce wa'annan ai su masu ƙaryata manzon Allah ai su ne maƙaryata, wala ka wul kazibuna, wa'annan ai su ne maƙaryata, ba su ne gaskiya, su ne hakikanin maƙaryata kenan. Nan fa ana nuna wani mu guji ƙarya fa, mu guji ƙarya. Ƙarya ita ke shi yake ba ta komai, gaskiya shi ke gyara komai. Man kafara billahi, to kuma duk wanda bayan ya yi imani da Allah kuma ya sake kafircewa ya ridda min bani imanihi, bayan da shi mumini ne, amma illa man ukriha, sai dai wanda aka sa shi a dole cewa zuciyarsa ba ta so, a dole ne aka sa ya furta wata kalma ta kafirci, to wannan kan ba laifi a kansa. Ya zama dai wa qalbu mutma'innun bil iman, ya zama zuciyarta damƙe da imani, tana cike da imani, an sa shi dole ne ya furta kalmar kafircin. Walakin man shara bi kubri sadran, amma duk wanda ya fidda kalmar kafirci daga zuciyarsa, zuciyar tana so, ya yarda da abin da yake faɗa ya faɗa, ya ci ya kafirce bayan da shi mumini ne, to wannan kan fa alai ghadabun min Allah, hakika fushin Allah ya sauka a kansa, kuma an je lahira bai tuba mai da musulunci, walahum azabun azim, Azaba mai girma tana jiran su a lahira, Allah ya kiyaye mu. Wannan aya malamai suna cewa ta sauka ne akan Ammar ibn Yasir. Ko da yake dai yadda kullum malamai suke faɗa, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi. Kullum an aya ta kawo, za a dubi lafazin da shi yake aiki, ko da ta sauka kan wani ne, to fa duk wanda ya yi irin hayin nasa ba ta kama shi. Ammar ibn Yasir, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, ba yi izinin hijira ba, ba yi izinin jihadi ba, ana wanda sahabbansa, ana wanda sahabbansa. Aka kama shi Yasir, baban Ammar, da Sumayya, babar Ammar, da Ammar ya kama su aka ɗaure su ana wahal da su. Ita Sumayya, Abu Jahali, Allah ya ƙara masa la'ana, ya ɗauki mashi ya cakka a wajen fitsarinta, cewa wa ai ta ga manzon Allah kyakkyawa ne yasa ta bi shi ba don Allah ba, to bari ya yi maganin wannan. Allah ya ƙara masa la'ana, da ya shahada. Babansa, baban Ammar ɗin Yasir, shi ma aka shaƙe shi har wai sai ya kafirce ya ƙi, har ya cika da haka. Aka zo kan Ammar ɗansu, shi ma aka ba shi wahala, aka ba shi wahala, aka ta dukansa, aka ce in fa shi ma za a masa abin da aka yi wa iyayensa in bai kafirce wa ne Muhammadu ba. To sai ya furta, sai suka sake shi. Sai aka kawo labari wa manzon Allah, ya Rasulullahi, Ammar ya ridda. Annabi ya ce, Ammar, kalla kalla, inna Ammaran mule imanan min qarnihi ila qadamihi wa iqtarada al-imanu bi damihi wa lahmihi. Ce ina, amma ai ba zai iya kafircewa ba. Ai amma wani bawan Allah ne wanda Allah ya cika shi da imani daga kansa har kafarsa, imani a ciki yake, wanda Allah ya cakuɗa jininsa da namansa da imani, ba zai iya kafircewa ba. Sai ya zo da gudu wajen manzon Allah. Manzon Allah ya ce, amma lafiya? Ya ce, ya Rasulullahi, fitina, sharri, me ya faru? Wallahi mutane suka kaji kaji har na fito magana a kanka suka sake. Manzon Allah ya ce, yanzu ya kake ji na a zuciyanka? Wallahi ya Rasulullahi, yanzu kan ma na fi son kama akan da, na fi jin imani fiye da ya Rasulullahi. Annabi ya shayi masa hawaye, ya shayi masa, ce ba komai, gobe ma in sun maka ka yi haka. Sai ya zama an samu ruksa kenan, wanda ayan ta kawo wannan cewa illa man ukriha, saboda manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa rufi'a ummati salasu: al-qatlu wan nisyanu wa masukulu alayhi. Allah, manzon Allah yana cewa Allah ya ɗauke al'umma ta a guruguru. Abunda al'umma na daga cikin amana ɗaya daga cikin su yayi abu a mantuwa, Allah ya yafi. In yayi a kuskure, nan ma Allah ya yafi. Haka kuma abun da aka sa shi dole ba a yana so ba, nan ma Allah ya yafe, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan irin wannan ruksa da azima, shi Imam Shafi'i shi ra'ayinsa ne idan mutum zai faɗi wani abu na kafirci a kashe shi, to kar ya faɗa, ya samu ya tsira. Amma shi Ahmadu bin Hanbal a ya ce malami ko za a kashe shi ya faɗi gaskiya, a in an kashe shi ma ya zama aya, za a ce aiwa ne akan gaskiyansa a kashe shi, ya zama wa'azi. Imam Shafi'i ta a'a, to idan an kashe malamai, misali gwamnati ce ba ta da kyau, mummunar gwamnati tana fitinan malamai, ta kashe malaman, idan gwamnati mai kyau ta zo tana so ta yi gyara, ba malamai, ya za a yi kenan? A abun da malami sai inda zai yi tsira, saboda ana sa rai in wata gida sun samu abokin aiki. A zamanin nasu an samu wani malami mutazili ya zama kusa da gwamnati, sai ya zama gwamnati sai ya za a yi sake aiki. To cikin ra'ayin Mu'tazilawa wai Qur'ani ba maganan Allah ba ne, halittan Allah ne. Wai ya za a yi Allah ya yi maka mutum? A'a, Allah ba zai maka mutum ba. Wai suna ga ya tsarkake Allah da wannan ne. To sai gwamnati ta tilasta dole malami ya ba da wannan fatawa cewa Qur'ani halitta ne ba maganan Allah. Subhanallah. Sai a taro a kira malaman, a riƙa tambayar sai bayan ɗaya. A kira Imam Shafi, aka ce da ya zo sai aka ce, malam, Qur'ani halitta ne? Sai ya kamar bai ji ba. Aka sake da malam, Qur'ani kan maganan Allah ko halitta? Sai ya sake kamar bai ji ba. Aka ce malam da ke ce, oh, da ni ake yi, halitta ne. Sai aka sallame shi ya tafi. Shi wannan mugun malami ya ce ya muku dabara ne ba, kansa ya nuna ƙirji da ya ce eh, ya ce ni halitta ba kwa yake kansa yake ni ba kwa yake ni ba. Sai aka ce ana sake dawowa. Aka sake dawowa. Aka sake tambayansa, malam, Qur'ani kan maganan ana ko halitta? Sai ya sake irin wancan karo, ya kan bai ji ba. Aka ce malam da kai ce wace da ni ake yi, halitta ne. Aka ce a'a, ba kai ba, Qur'ani ake magana. Sai ce Qur'ani, oh, da Qur'ani da Attaura da Zabura da Linjila, wayannan duka halitta ne. Nan ma sai aka sake shi. Nan ma sai wancan mugun malamin ya sake ta, nan ma ba wayo muku, ya nuna ya tsunsa ne ba nan yake suna zuba wannan ba. Haka dai aka yi ta fama har dai aka samu lokacin ya wuce. Amma shi a wajen Hanbal da aka kawo shi ya ce ko kaɗan, Ƙur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne. Ai duk abin da Allah ya halitta Ƙur'ani ya gaya mana, kalakal insana, kalakal duk abin da ya haka in ana son yadda sai an kawo kalakal Ƙur'ani. A kai shi, a buge shi, a ɗaure shi, a sake dawo da shi, ya ce sam shi ba zai canja ba. Ƙarshe ya kurkuku a wannan halin ya rasu. Har ma ya ce in an zo sa shi a kabari, sasarin ƙafarsa ma a binne shi da su, to zama masa hujja a wajen Allah cewa wajen kare addini ta Qur'ani sai aka masa abin da aka masa. To shi ruksa da azima, maza sai ya faɗa hadisi, Allah yana son a bi ruksosinsa kamar yadda yake so a bi aziman ba. Saboda kan Allah ba su ruksa, sai a ɗauki ruksan. Kowa da irin da yake waje ne na ittihadi, kowa da inda yake ɗauka. Shehu Mushe radiyallahu anhu ya je asibiti aikin ido. Sai likita ya ce masa, ba za mu maka aiki ba sai mun maka alluran ɗauke hankali. Shehu ya ce da hankali na in yi izini a ɗauke hankalin, sai dai ba za a yi aikin ba. Sai suka ce to Shehu, ba inda za a yi kwaye ba a ɗauke hankalin ba, don ana tsoron kai ya ce to sai da fasa aikin, amma dai da hankali na ba zan ba da izini a ɗauke hankalin ba. Daga baya sai tambayi likita, likita, in an yi ado ɗauke hankalin kan awa nawa za a yi hankalin ya dawo? Sai likita ya ce masa awa 4. Ya ce oh, in awa 4 ne kan a zo a yi. Sai yake gaya wa mai jinyansa, ya ce ka san me yasa da farko na ƙi, daga baya na yadda? Ya ce ban sani ba Shehu. Ya ce na ji tsoron ne ni da kaina da hankalina in ba da izini a ɗauke hankalin, lokacin sallah ya shigo ba na cikin hankalina. Bari mai abu da Shehu ya faɗa. Ya ce na ji tsoro ne kan ni da kaina da hankalina in ba da izini a ɗauke hankalina Lokacin sallah ya shigo ba na cikin hankali na. Amma da yake awa 4 ne, za a yi bayan isha'i kafin asuba ta zo, hankali na ya dawo. Za a yi bayan asuba'i kafin azahar, hankali na ya dawo. Ka ganin Shehu azima ya ɗauka don kasancewa muhimmancin sallah a wajen Shehu. Ba a wasa da sallah a wajen Shehu radiyallahu anhu. Duk wanda ya je Kaula ya ga Kaula, ya ga tsakanin gidan Shehu da masallaci. Shehu radiyallahu anhu kawun salawati gaba ɗaya da shi ake a masallaci. Tun yana takawa da ƙafa yana zuwa, kuma abin mamaki ba shi yake ba zai sallan ba, sai ya zo masallacin ya zauna ya jira liman radiyallahu anhu. Har Shehu yake, Allah saka Shehu da alheri, ya ƙara masa karama da yarda, ya ƙara barkan. Sai yake cewa wata raman dace shehun ya zo ya jira ya jira, liman da bai fito ba, wato sai ta Ali Sise. To akwai ɗansa a Imam Hassan, sai Hassan mana sallah, sai ya sa Hassan, Imam Hassan ya sallah saboda babansa bai zo ba. Don dai ka san an jira a masallaci kenan radiyallahu anhu. Kai har ya kai ba zai iya takowa, shekaru sun yi ba za a tako da kafa a zo masallacin ba, sai a kai mota a ajiye, a ɗauko shi a mota a kawo shi masallaci. Da haka ‘yan uwana wanda muke cewa mu ya Shehu Ibrahim ne, to a ganmu da kayan Shehu tare da mu, banda wasa da sallah, banda wasa da sallah. Kaga nan da za a ce za a maka a asibiti, za a maka aiki, za a maka alluran ɗauke hankali, in ya zo ka yi sati hankalin bai dawo ba, addini ba zai ce kar ka yi ba, ruksa ka yi, ba an ga ka biya sallah. Amma Shehu saboda azima, a'a, bai yadda a masa alluran ɗauke hankali lokacin da ba cikin hankali saboda Allah. Ina ba Umar ibn Biliman ai walakin masha bil kubri sadar, amma duk wanda ya kuskura ba yayi magana ta kafirci, zuciyan tana so daga zuciyarsa har bakin sa ya motsa, to wannan kan fa fushin Allah ta tabbata a kansa, Allah ya kiyaye. Da haka a riƙa kiyayewa irin zamanin mu nan wayansu maganganu za ka ji mutum yana raina magana bai san ita inda za ta kai shi ba. Ka ji mutum na zagin ɗarikun bayan Allah waliyai, ka ji mutum na zagin waliyan Allah, to fa ya hattara. Shehu Tijjani radiyallahu anhu baka yi zamani da shi ba, baka san rayuwar da ya yi ba, kai Shehu Tijjani baka ji sunansa a garin kuwa sai don cewa shi waliyin Allah ne, an masa takwara a garin. Bai maimaita. A ƙasan mu nan duk wanda ya ji labarin Shehu Tijjani, ya ji labarin Shehu Tijjani ne a matsayin shi waliyin Allah ne. Ana neman albarkarsa har an yi masa takwara, an sa sunansa a garin. Da haka ga sunansa. To shi sai wani ya kawo, Allah ya saka shi da alheri. Wai shaida ce, an ba da shaida. Sai aka ce gobe a ji a dawo. Da daddare sai aka ga shaida, aka bashi wayansu ambuloli cike da kaya. Sai ya zo ya canja shaida. Da Allah me yasa ya canja? Kuɗi. Saboda kowa ya san wannan harkar, abin da ya kawo ta kowa ya sani. Saboda gargaɗi da wasa da imaninka. Kaji dai Allah ya ce duk wanda ya furta maganar kafirci, zuciya tana so ya furta ta, to wannan fa fushin Allah tabbata kansa, kuma azaba mai girma tana jiran sa lahira, Allah ya kiyaye mu. Mai da hankali, manzon Allah yana cewa zagin musulmi ma fasikanci ne, yaƙansa kuma kafirci ne. To balle har mumi, balle wali kamar shi da radiyallahu anhu da yawan shi suka fi kadi Jelani. A mai da hankali, a mai da hankali, ka damu da abun da ya dame ka, ka yi magana akan abun da ka sani, a wurin ka ce Allahu alam, ba wuce.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. A irin wannan bayani da manzon Allah yake yi, irin wannan ayoyi da ake kawowa, wai amma a ce mutum bayan ya yi imanin ma ya sake imanin ya koma kafiri, me yasa haka? Allah ta abin da ya kawo bi anna mustahabbul hayatid dunya ala akhirah, sun zaɓi rayuwar duniya ne kan lahiransu, suka zaɓi duniya akan lahiransu. To duk wanda bai zaɓi duniya akan lahira, to wannan bai ya zama kafiri. Wa annan la la yahdi qawmal kafiri, shi kuma Allah ta'ala baya shi yadda mutane wanda suke kafirai. A nan duniya kan kafiran ne Allah yake shiryarwa zuwa mu'minai, amma in an je lahira ba su yi imani ba fa, to Allah ba zai shiryar da su zuwa gidajensu na aljanna ba. Don a lahira da imani ne ake shiryar da kowa ya gane gidansa na aljanna. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. In an je lahira, inda kullum Shehu yake gaya mana, in an gama tashin kiyama ba wai za a sa ɗan agaji ya ga yake gidanka wani, a imaninka ne zai yi direction ɗin har zuwa gidanka. Da haka wanda bai yi da imani je kafiri, to shi wannan bai samu wannan shi ya gane gidansa na aljanna ba. Allah ya kiyaye.
أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون.
أولئك والله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم وأولئك هم الغافلون. Wayannan da kaga ga abu a fili amma sun kasa gani, me ya kawo haka? Sai faɗa da Allah. Allah ne yake cewa in na yi faɗa da bawana, na nuna masa gaskiya yaki, yana girman kai, yana jayayya da annabawa na, to sai in canja shi. Sa'asrifu ala yadhkru ghayra wa in kulla ayatin la yu'minu biha wa in la yu'minu la yu'minu biha kanu ana ghafilin. Sai Allah ya canja shi, in ya ƙarya sai ya ce shi ne gaskiya, in ya gaskiya sai ya ce ce ƙarya, in ya ga shiriya ya ce ɓata, in ya ga wata ce shiriya. Don me Allah ya ga ya canja shi, ya zazzage shi, yau ba wannan ba ne a wajen. Saboda haka Allah yake ta zaki wallahi ala qulubi, wannan wani su ne Allah ya liƙe zukatansu, zukatansu ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, ba sa imani da gaskiya. Wa sam'ihim wa absarihim, haka Allah kuma ya toshe kunnuwansu, ya rufe idanuwansu, ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya. Ulaika hum ga wanda su ne da karnu wanda Allah ya wanda su kasa, kamar da muka faɗa kwanakin baya, Shehu yana cewa maƙiyan mutum guda huɗu ne. Na farko duniya, na biyu shaiɗan, na uku son zuciya, na huɗu nafsu. Shehu ya ce kowanne yana da makamin kama wanda yake so ya kama. Ita duniya dai tana kama wanda take kamawa ne in yana yawan mukhalada da halitta. To duniya ta samu daman kama shi a wajen. Shi kuma shaidan makaminsa ƙoshi, in dai za ka rinka cika ciki a ƙoshi kullum dam dam dam, to shaidan ya samu makamin kama ka. Shi kuma son zuciya makaminsa yawan magana. In za ka ce kullum ka cikin magana, to son zuciya ta samu hanyar kama ka. Ita kuma nafsu, wato ita nafsu, ita kuma makaminta bacci. In dai kana yawan yin bacci, to nafsu ta samu hanyar kama ka. To me ko maganin su? Ita duniya dai ka rinka samun wani lokaci kana zama tsakanin da kai sai Allah, kana bautan Allah.
Shi kuma shaidan, ka daina ƙoshi, ka dinga haɗawa da azumi. Yadda muka faɗa, manzon Allah yake ba samari shawara: ya ku samari, wanda yake da iya zai iya ɗaukar nauyin yin aure, to yayi aure. Wanda kuma bai da halin yin auren, to ya rinka yawan yin azumi, don azumi yana karya sha'awa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma son zuciya maganinsa banda yawan magana. Kullum ka rinka tuna maganan da za ka faɗa ba, Allah sai ya tambaye ka, wannan maganan da ka faɗa, don me ka faɗa, me yasa ka faɗa, an yadda ka faɗa? Duk maganan da ka faɗa sai an tambaye uku: me yasa ka faɗa, don me ka faɗa, an yadda ka faɗa? To kullum ka sa wa kanka wannan takunkumin, to zai sa son zuciya ba zai kama ka da wuri ba. Ita kuma nafsu, banda bacci da yawa, ka riƙa samun wani lokaci ka tashi cikin dare da ta jaji an yi mazaji ya zama kuma wani ma na yin shigo. Shi ne malamin suke cewa, to shi ɗan ɗin ba shi ne jagoran maƙiyar, sai ya kawo wa wanda yake so ya kama tallan duniya. Zo, duniya Allah ya sa a hannuna, ka zo in baka ita. To me ka zo in sayar maka, me kuɗinta? Addininka. In kana son duniya, ka saka aji addini, ka zo a baka duniya. In musulmi, a uzu billahi, a uzu billahi, ya zan ba addini sun duniya ba, zan ba addini duniya ba. To a zo nan nan na maka ita, ka bani jingina, ka bani jinginan kunnenka, ka bani jinginan idonka, ka bani jinginan zuciyanka, kai kuma zan baka duniya. In ciniki ya fada, sai a yi ciniki. In bai fada, sai ka zo ka karɓi kayanka, in ka nawa. To nan ne ba ake samu, sai ka ga gashi musulmi, amma in ga masa maganan addini, sai ga hankalinsa baya kai, baya ji, don kunnen na wajen jingina. Ba zai gane ba me yasa zuciyar tana wajen jingina. Ga ba fili yana gani, amma ina, sai ya kamar bai gani. Me yasa? Izin na wajen jingina. Saboda haka a fuskanci Allah, a gyara halaye. Malamai suna cewa shi ɗan adam, wato a wajen shari'a, abin da ake fara samu in ana so ya yi kyau, a samu kuɗayi, sama da kuɗayi a samu fushi, don fushi kaɗai yakan yi wa kuɗayi iyaka. Sama da su a samu hankali, ya zama shi ne zai ce ina fushi zai tsaya, ina hankali zai tsaya. Shi kuma hankali ya zama yana jiran ilimi, ya yi aiki da ilimin. To abin da ake so in yana so ya rabauta, ya samu ilimin da Allah ya ce, annabi ya ce, ilimi daga Allah kenan. To shi kenan sai a zauna lafiya ya samu wannan. Amma ya samu aka sai ɗaya daga ciki, abu ya lalace. Su kuma masu gyaran zuciya suna cewa akwai wato tashoshi ne a zuciyar ɗan adam ɗin. Akwai nafsaniya, akwai shaitaniya, akwai rabbaniya. Ita nafsu ba ta san mai kyau ba, ba ta san mara kyau ba. Abu da ka saba mata, shi za ta saba da shi. To nan ake so a saba wa zuciya aikin alheri don ta saba da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bawa musulmi shawara: ɗanka daga ya shekara 7, ka umarni ya je masallaci. In ya shekara 10 bai je ba, in ya ƙi zuwa, a bige shi. Kaga daga nan kenan an koya Masa zuwa fadan Allah, yana ganawa da Ubangiji Allah da sauran bayin Allah. Kaga nan in an samu wannan, to shi ke daga nan ya saba da aikin alheri kenan. Daga nan in an tsallake sai ga shaidaniya, wannan kuma shaidanu ne a wajen, su kuma kullum batarwa ne suke nema. Nasu amma daga amma su bisu ita kullum a yi mara kyau kawai, a mara kyau take so a yi, shaidanu ne a wajen. In an wuce sai an samu malakaniya, su kuma wajen masu yin aiki mai kyau kenan, abinda Allah yake so za a ce ka yi, ana so ba ka bari. To daga nan sai a shiga rabbaniya. To malamai suka ce ita nan malakaniya ƙoƙarin ka zai iya ka dage ka hana zuciya abin da take so, ka yin abin da shaiɗan ba yake so, ka yi abin da Allah yake so, ka wanda shaiɗan baya so. Amma ba shiga rabbaniya nan kam sai da jagororin wajen za su kama hannunka su koya maka ya ake yi a shiga wannan wajen. To ka in gaji ana shiga da bayan Allah waliyai, to neman a gyara ne mutum ya samu ya kai irin wannan wajen, a yi bayan Allah don a samu irin wannan wajen. Saboda haka shi ɗan adam abin tausayi ne, kuma gashi Allah ya yi mana shi kalifansa a bayan ƙasa, amma dole sai da gyara, sai da gyara. Domin zuciyarsa ita ce sakatare da duk abin da zai yi, ƙwaƙwalwansa ita ce shugaba abin da za a yi. To in zuciyar nan ba ta da kyau, ba a gyara ta ba, kullum mara kyau za a yi. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a masallaci, iyalinsa ta kawo masa abinci, ya fito yana karɓa, da yake akwai duhu duhu lokacin, sai waɗansu sahabbai suka zo wucewa suka gaishe shi, sun gane shi ne, suka wuce. Bayan sun wuce, ku dawo, ku dawo, ku dawo, suka ce ya Rasulullahi, ya ce eh, kun gane ni, kun gaishe ni, ba ku gane wacce ba, wacce ce iyali na, kar ku wuce ku je kuna cewa kun ga manzon Allah da wata mata, a'a ba wata bace, iyali na ce wacce, sallallahu alaihi wasallam. To ta fara sabar ta shedan abun tsoro ne. Shedan yana gudu a jikin mutum kamar yadda jini yake gudu a jikinsa. Shi yasa ma malamai suke fassara nafsu da ruhu ina suke haɗuwa. To suke cewa kamar a jini, wato da jismu da nafs da ruhu ina suke haɗuwa. Suka ce da alama kamar a jini suke haɗuwa, saboda duk inda ga an yi motsi a jikinka, jini ne yake bada motsin. Yau da za a sa igiya a ɗaure nan, jini ba zai wuce nan ba, ba za ka yi rumfasa yatsan ba, saboda jini ne yake kawo duk motsin ka, jini ne yake kawo ke motsi. Kuma jinin nan zuciya take fesawa, amma sai ta samu umarni daga ƙwaƙwalwa. Shi ƙwaƙwalwa shi ne sarki, zuciya sakatare ne mai aikatarwa. Su malamai suka ce inda za a gane haka a jini suke haɗuwa, jinin kuma da za a gan shi ya fito kuma sai ya daskare. In jini ya fito daga jiki sai ga duka ya zama da kiwo kamar abin da za a kama. Su yi alaman kenan kamar annan suke haɗuwa kenan da jismu da ruhu suna haɗuwa a jini. Da haka ake so a gyara zuciyar nan zama kullum tana ba da umarni mai kyau. Za ka wallahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa la yakunu gafilun, sai ya daukarannu wanda Allah ya liƙe zukatansu, ya toshe kunnuwansu, ya toshe ya yi idanuwansu, ba sa karɓan gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba sa jin gaskiya, wanda sai ga Allah ya kiyaye mu. Duk wannan Allah ya maka su ne don kai aiki da su, ka san Allah, ka bauta wa Allah. Amma mutum ya zo ya taura bayan da haka ba, saboda sun ya yi da Allah, Allah ya zoge su, Allah ya kiyaye mu.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
La jarama annahum fi akhirati hum khasirun. Lalle wayannan haƙiƙa wanda Allah ya mai da shi dan adam, bayan ya mai dan adam din ma ya kawo zama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ballantana su wayannan wanda ake magana su kan ba ga annabi a gaban su suna ganin su sallallahu alaihi wasallam, ga ayoyin a fili suna gani, amma kuma ba su bi ba, ba su yi imani ba. Lalle wayannan kai an je lahira wayannan su ne suka yi asara. Gagara asa Allah ya baka, Allah ya baka ji, ya baka gani, ya baka hankali, ga annabi ya aiko maka, sannan ka kibin Allah, ka yi ka bi mutum ya bi shedan makiyinsa, kai wannan ayyuka ya yi asara. In an je lahiran ba, shedan ne shi ma da kansa zai ce ba shi ake bi ba, shedan da kansa ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zage ku zage kanku, kar ku yi zina ba yi da ku ba. A ai kada ta sai shedan ya ce kun taba gani na ne? Da Allah kafin da ya bi shedan a tambaye shi, ya taba ganin shedan ne? To me yasa ya bi shedan? Allah ya aiko annabi, ya ga annabi, ya karanta masa sabon Allah, ya kibi, sannan ya bi shedan. A wannan sai dai hasara. Allah ya ce wannan kamar lalle hakika wayannan a lahira sun suka yi asara. Allah ya tanada musu alheri, ya tanada musu aljanna, amma suka ki suka yi asara, suka zabi shiga wuta. Allah ya kiyaye.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا.
Wasallam. Manzo Allah ya ji daɗin Allah ce rabbaka, Ubangijinka sallallahu alaihi wasallam. La ya rasulullahi, ka sani cewa Ubangijinka Allah zai wa'annan wanda suka yi hijira, da yake wannan suran Makka ne, ana maganar hijiran Habasha kenan. Don da manzo sallallahu ya bayyana aika a Makka sallallahu alaihi wasallam, ana wada sahabbai, ana wada sahabbai, an yi yadda aka yi wasu Sumayya da Yasir da sauran irin su Bilal su Suhaib. Manzo Allah ya zuciya gana wada su, sai ya ce mai da kuma janna, mai da kuma janna, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, haƙuri, dama wanda na muku Allah zai ba ku aljanna ne, ku yi haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam ba yi izinin jihadi ba. Sai manzo sallallahu alaihi ba su izinin cewa ku za su kawar shekara ta biyar na aika, su kaura su koma Habasha. To saboda tafi Habasha wajen mutum 17. To bayan sun tafi Habashan ma shekara ta shida sai na Umaru ya musulunta radiyallahu anhu. Da ne musulunta sai ya ce ya Rasulullahi, me yasa muke koya da kan ba wai da gaskiya ba? Annabi ya ce ai babu da ƙarfi ne. Ya ce ai ya Rasulullahi, daman mu ne ƙarfin a can, tun da mun dawo nan ai ƙarfin ya dawo nan ya Rasulullahi. Haka mu fita, aka fita, aka je Kaba, aka yi ibada. Su ma sai labarin cewa ai an zauna lafiya Maka kan ma har an ji Kaba an yi ibada. Suka dawo daga Habasha, suka samu gari ya sake zafi, daga wasu suka sake fita. Amma Allah ya saka wa Shehu da alheri. Shehu yake cewa musulunta da Umaru sai ya zama wani fatahi na musulunci. Tafiyan su na farko su 17 ne, amma wannan tafiyan sun fi 100. Bayan sai na Umaru da watanni radiyallahu anhu. Shi Allah yake bar su wayannan kamar da suka yi hijira suka je Habasha, in hajaru min ba'di ma futunu, bayan an fitine su ana ta musu azaba yadda dai aka faɗa. Wasu masu kira suna kanta fatanu, shi kuma wato waɗanda su kuma suka fitini musulmai, suka wahar da musulman lokacin suna kafirai.
Yanzu musulunta su ma Allah ya yafe, ai sa su ji ba kawai su ma za ka masa suka yi bayan da su musulunta. Sun majahadu, sannan suka bayan an je an kuwa Madina, an yi izinin jihadi kuma suka yi jihadi, wa safar suka yi haƙuri. Inna rabbaka in badiha, shi Allah subhanahu wa ta'ala duk bayan wani abun da aka yi, Allah subhanahu wa ta'ala gafurun, wallahi Allah mai gafara ne, rahim mai jin kai ne, zai yi gafara wa duk wanda ya tuba, ko da yayi ya wahalar da musulmai, amma ya zo ya tuba ya karɓi imani, to Allah mai gafara ne, zai masa gafara, rahim mai jin kai ne, zai jin kai subhanahu wa ta'ala.
يوم تاتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma tati kullu jadil an nafsiha yawma la yuzlamun. Wace rana ce za a yi wannan sakayyar ne? Ana ta karanta wani a baya, a ranar da Allah zai saka masu haƙuri da bi da aikinsu. To wace rana ce? Allah ya ce yawma tati kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Wata rana ne za ta zo ba, a nan kowa ta kansa yake, kowa ƙoƙari yake kawai ya ga ya za a yi tsira. Da za a sa dukkan halitta a wuta shi ya tsira, ya fi masa. Kansa kawai yake magana ya tsira. Wata rana ce ban tsoro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da hikaya cewa a wannan rana annabawa ma da kansu kowa nafsi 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 yake cewa. Annabawa wanda Allah ya ce salamu alal mursalina, amma nan ta yi har zo gani an manta wancan, kowa ta kansa yake annabawa. Sai manzo ba ne sai annabi shi ga dai ta ummati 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 sallallahu alaihi wasallam. Ai ya waje mu gode wa Allah, ya waje mu gode wa Allah. Ranan da annabawa suna ta kansu, mu kuma annabi mai ta mu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da mai Jibrilu ya ce, Jibrilu, menene labarin ranan tashin kiyama ne kam? Jibrilu ya ce, kai kai ya Rasulullahi, wannan ranar rana ce ban tsoro, mu ma mala'iku kowa ta kansa yake, mala'ika ma ta kansa yake. Kai ba ta kan ba, ɗan adam ɗin shi da kansa yana jayayya da kansa. Ba ana gaya wani abu ne haɗe ba, da ruhi da jiki ko? To a ranar lahira tsakanin ruhi da jiki ma sai an yi faɗa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Jiki ya ce wa Allah, ya Allah ka sani kafin wannan ya shiga jikina ko motsi ba na yi, da ka yi duk saƙonka da aka yi shi ya yi, ba ruwana ni ya Allah. Ni Allah ka sani ƙasa ce, ba na ko motsi, ba don wannan ya yi jikina ba Allah ba abin da zan yi na sabo, Allah ka san shi ne mai laifi. Ruhu ya ce, ya Ubangiji, Allah ka sani ban da hannu, ban da ƙafa, ban da baki, ban da ido, duk abin da ake saba maka da sunan ban da su, jiki ne yake da su. Da ka zo ka zama Allah ni ba ruwana, Allah ka sani ni ban san kowa ba ai sai kai, ban san kowa sai bauta maka ya Allah ka sani. Suna jayayya tsakanin su. Sai Allah ya turo mala'ika ya musu shari'a. Eh, kai ruhi baka da jiki, jiki ne ya samu. Kai kuma jiki baka da motsi, ruhi ne ya motsa aka yi sabo ko? To misali, bishiyan dabino ne, ta yi kyau, wani gurgu yana so ya je ya ɗiba ya sata. Shi ko gurgu ne, bayan da za a yi hau bishiya, yana zaune a ƙasa. Sai ya ga wani makaho mai jiki dogo, ya ce, malam, ta samu, in ka bi shawara ta.
Ka ɗauke ni ka sani a kafaɗanka. Zan dinga ce maka mu je, mu je, mu je, mu je. Har in ce ka tsaya. To sai mu abin da za a yi. Shikenan sai ɓarawo, sai makaho ya ɗauki wannan gurgu ya ɗora a kafaɗansa. Yana ce mu je, mu je, har yawa to an zo. An zo daidai bishiyar dabino. Sai wannan gurgu yana ɗebo dabino yana ba makaho yana ɓoye musu. Shi makaho bai ga dabino ba yi, balle ya ɗiba. Shi wa gurgu shi ko ba zai iya kaiwa ɗiba ba, makaho ya kawo shi ya ɗiba. Sai a ɗiba ana miƙa wa gurgu, ana ɓoye, yana ɓoye makaho ana ɓoye musu. Dan Allah in mai dabino ya fito kan waye ɓarawo? Eh? Duka su ɓarayi ne. Shi kenan. Ashe ruhu da jismu suna sa gana duk kai jismu baka da motsi sai don ruhu. Kai kuma ruhu baka da gaɓoɓi, baka da jiki. Ashe kun haɗu kun yi gaba da sai a je wata shautan gaba ɗaya kenan, Allah ya kiyaye. Haka fa ana ba mu tsoron wannan rana ne fa. Rana ce kaji jiki ma yana ja da ruhi ba an da tare yake. Har in an je da farko Allah ya ba baki ya amsa tambayoyin da ake yi. Baki ya ta shi bai sami Allah ba, ya ta kare yayin da saba duniya ne. Sai Allah ya ce baki rufe, rufe baki, gaɓoɓin da aka yi zunubin nan su amsa, sai su amsa. Da shi aka yi ido ne, ya faɗi ido da shi aka yi sabo kaza, har da shi aka yi duk da yau su amsa. Sai ba ke kun tona mana asiri, da na nemi ne in samu in zama na mafita. Ta ai yau mu Allah ne ya ba mu dama mu yi magana, da kai Allah ya baka dama kana magana, nan ko ba wajen ƙarya ba ne, da haka mu Allah ya ba mu dama muka fita gaskiya mu kuma. Wanda aka mai da hankali a gyara ayyuka, a yi ta istighfari, a yi ta istighfari, a gyara ayyuka, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Yawa mata ko an nafsiya wa demokrasi ma kasabat ma amilu la yuzlamuna. Sannan kuma kowace rai, wala taziru waziratun wizra ukra, wata rai ba za ta ɗauki alhakin wata rai ba, a kowace aikin da ta yi ne za a biya ta da shi, ba za a zalunce ta a ƙara mata mara kyau ba. Amma wajen falala, aikinka mai kyau in ka yi ɗaya, Allah da cikin ikonsa sai ya baka 10. Wannan shi ne matakin farko. Sai a riƙa course, ana ƙara limit ɗinka, sikelinka na sama. Har ka kai yau in ka yi ɗaya ba 10 za a baka ba, a in ka yi ɗaya Allah zai baka 700. Kamar sai habbatin ambata saba sanabi, duk zama da mutum haifar da za mu jawa su ne. A sake ka ci gaba, kana ƙara imaninka na ƙara gaba, ayyukanka suna ƙara kyau, a ƙara ɗaga level ɗinka. Yau in ka yi ɗaya ba 700 ba, 2,000,000 alfai alfi hasan. Daga nan ana tura ka course, ana ƙara kyautata aikin, kana ƙara kyautata aikin, kana ƙara imani. Har aka kai matsayin da in kai ɗaya za a baka kamar ka shekara 80 kana yi da ya tukadiri. Daga nan ba sai Allah ya kai course, bawa nan yanzu ba na ka so ka zama nawa ne fa. To ni ba duk wanda ya zama nawa sai na jarrabe shi, a jarrabe ka da wannan, a jarrabe ka da wannan, a jarrabe ka da wannan. To in ka haƙura, to daga ka samu Allah ya maka kirari, irin kirarin da ya ba annabi Ayyuba, inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. To in ka samu wannan kirari daga Allah shikenan yau tsakaninka da Allah ba lissafi. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da haka gyarawa ake yi, ana ƙara ci gaba, Ana ƙara ci gaba. Wannan yasa ake shiga ɗariƙun bayan Allah waliyai, ‘yan uwana musulmi. Saboda ka samu level ɗinka ya yi sama, yau ba za a biya ka da ƙarfinka ba ne, sai a biya ka da ƙarfin malaminka, waliyin da ka kama ba. Allah ya saka shi da alheri. Ya ce, ai wai ko a gida ne, kaga mai gida ya rataya fatanya a kafaɗa, ya nufi gona, to ba don kansa ba ne, ko don kansa ne? A wayan yara ne a gidan inda aka ba su ci ba, gata kenan. Ko abin mamaki, a je a yi noman a kawo hatsin gida a bashi ya kai miƙa ma ya ƙi. Yi? Kuma abin mamaki, in tuwon ya dahu shi za a fara sawa. To ka samu uban ɗaki, uban gida kenan. Ka samu waliyin Allah wanda Allah ya dace ka kama. To shi kenan, ka samu falala kenan daga Allah subhanahu wataala. Daman falala yake sa a samu wannan. Sai ya zama yau in za a dube ka ba kai za a duba ba, sai a dubi mai gidanka. Kuma Allah ya saka wa Shehu da alheri. Shehu yake cewa ba Qur'ani ake karantawa. Qur'ani ne yake ba mu labari kare ya bi waliyai ya yi karama. Kai shi kam karen ba shi ya bi waliyan ba fa. Shi ya bi mai shi ne. Mai shi ne ya bi waliyai. Ko? Ashabul Kahfi. An jarrabe su akan addininsu, zo za su gudu da addininsu, suka fita gari, suka gamu da mai kare yana noma a gona. Ina za ku je? A ai addinin mu ne aka sai mun kafirce, mun gudu addinin mu. Yace ni ma ba za ku bar ni ba, zan bi ku. Shi ya bi su, karensa ya bi shi. Amma daga nan in Allah zai yi ka faɗi sunan karen, baya cewa karen mai kare, a karensu kalbu. To kare ma ya samu izafa, an ce shi na waliye ne, ya yi karama. Sun je sun yi kogo, sun shekara 309 a cikin kogo suna bacci, shi kuma ko karen yana farfajiyar kogon yana lallaginsa. Shekara 309 a lissafin hijiriya, in miladiyar shekara 300 daidai. Da Allah Shehu ya ce, in su na ciki sun yi karama, shi kuma kare ba. In su na ciki sun yi karama don su waliyai ne, shi kuma karen fa, shi kuma me yayi? Shi ma ya yi don shi ma karensu ne. To kare ma da baya sallah ya bi waliyai, bin su waliyai ya amfane shi. Ko waliyan ma waliyan zamanin yau da Banu Isra'il. Balle waliyin da yake zamanin Muhammadu, ka san girman waliyi girman annabinsa, karaman waliyi mujizan annabinsa. Saboda haka wannan yasa, saboda maganin irin wannan rana, saboda su neman tsira irin wannan rana, a gyara zuciya saboda Allah ya sa ake kawo wannan bayan Allah waliyai, Allah ya saka mata alheri. Mu da muka samu sa haƙuri mu ciza, kar ka yadda kai wasa da abin da yake hannunka, ka kula sosai, kar ka yadda kai wasa da shi. Don ka ji wani yana cewa ba kyau, Allah ya saka wa Shehu mu da alheri. Yace duk wanda ka ji yana ce maka ɗariƙa ba kyau, ka dube shi da kyau, shine bai da kyau. Shehu yana cewa suna cewa mun ɓata, a'a ba mun ɓata ba ne, mun ɓace musu ne. Suna cewa mun ɓata ko? A'a ba mun ɓata ba ne, mun ɓace musu ne. Wani Allah a ƙaddara mana, suna ce wai ɗan ɗariƙa mushriki ko? To a ƙaddara ya yadda ba a so ya musulunta ne? Ba a so ya musulunta? To ya zo zai musulunta, me za a ce masa?
A ita yake yi wannan. Sai ana so shi yake musulunta ko? To ya zo zai musulunta, me za a ce wanda ce la ilaha illallah ce ce? Ai ita wannan la ilaha illallah kullum sai da yi uku a dole. A ya mace musulmi. Ɗaya take mai da kafiri musulmi ko? Shi ne kuma wannan ɗariƙa kullum sai ya ɗari uku dole. Ai ka san wanda ya ce wanda ya wata an bace masa ne. An yi miza ba ya hangowa. Saboda falalan Allah ba mu san mu je wajen ba, amma bayin Allah sun fisgo mu, sun kawo mu wajen. Waɗanda manzon Allah ba Allah yake ce musu, yake ce manzon Allah ka yi haƙuri ka taho mun da su. Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal yuriduna wajha. Sune wanzakira ka sai wanzakiyatin nan. In Allah ya zo raba matsayi su ne ƙwaloluwa. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal kashiina wal kashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina kaseeran waz zakirati. Nan ne ƙololuwa. Yadda ya faɗa ba mu isa zuwa wajen ba, amma bayan Allah sun sa magana ɗin sun fisgo mu sun kawo wajen, alhamdulillah. To da Allah wanda yake innal musulmi nan sama bai samu masauki ba, in ya ce bai gan mu ba, da Allah mun bace ne ko mun bace ne ko mun bace masa ne? Mun bace masa. Don musulmi na abin da manzo Allah ya ce min husni islami wa yadruku ma la yani. Yana cikin kyan musulmi, musuluncin musulmi ya bar abin da ya dame shi ba. Da Allah da ya fada wa ɗaiɗikun sufawa da waliyai da zagi sun dame shi ne? Bai san su ba, ba harkarsa ba ne, kamata ya bar wa masu shi abinsu, amma ya fada abin da bai dame shi ba. A je musulunci na bai kyau ba tukunna. To shi da musulunci sai bai kyau ba, in ya ce bai ga wanzakira ka sirrin wanzakira ce ba, an bace masa ne. Wanda ka guje mu gode wa Allah. Bai abin da ya sa ko wuce da Allah ya mu rikewa.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة ياتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Wato rabbi gwada maka zama ta hula yin lamuna cewa nan kowa za a saka masa da irin aikinsa, ba za a zalunci kowa ba, kowa za a zo a gwada ayyuka, kowa a saka masa da irin aikinsa. Sannan Allah subhanahu wataala zai zama alƙali ne subhanahu wataala. Duk abin da aka yi da saninsa aka yi, amma nan sai an kawo shaida. Za a saya a tukunan shekara 50,000 ko motsi ba a yi, wato ko magana ba a yi. Sai a ji da haka za a zauna, ya kamata a yi a je a nemi ceto mana wajen Allah. A je a samu annabi Adam alaihi salam, a masa kirari, a masa kirari. Ya ce a'a, shi ma yau ya ga tajallin da Ubangiji ya yi nan bai taɓa ganin tajalli irin wannan ba. Saboda haka shi ma yau tsoro yake ma, shi ma kar a tada nasa. Saboda ya ce ya yi itatuwa, bayan Allah ya ce ya yafe, amma da ya tsoro yadda ga tajallin yau kam, to kama kar karfa a daga wannan yafiyar ma da aka yi.
Saboda abin da aka faɗa na halin wannan rana. A je wajen annabi, a ce a je annabi Nuhu, a masa kirayi, a masa kirayi, shi ma ta a je wajen Annabi Ibrahim. A wajen Annabi Ibrahim ya ce masa, ya ce a je wajen Annabi Musa. A wajen Musa ya ce a je Annabi Isa. Annabi Isa ana zuwa sai ya ce kai yau fa a wannan fili ba wanda zai iya ba da wani amfani in ba Muhammadu. Sai a yi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an je sallallahu alaihi wasallam da yake nan wajen ba da irin halin za a ba da gudumawa ne, an sani da tawazi'u, tawazu, amma yau ba tawazi'u ba shi ake so a da a ceto halitta ne. Ana zuwa ce ana laha, ana laha, ana laha, yau kan sai ni, lalle yau kan sai ni, lalle yau kan sai ni. Har kafa kullaha abaha wa kallaha bi qawlihi ana laha sallallahu alaihi wasallam. Wane ba zai faɗi sujada? Manzon Allah daga zai yake cewa hatta abun da zan karanta a sujada ma a rannan ne Allah zai koya mini abun da zan karanta a sujada ma sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce daga kanka ishfa tushfa sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan. To ne ba za a to ne wajen kowa za a kawo kuma a yi saboda ayyuka, a yi saboda ayyuka. Malamai suna cewa ana cikin gwadawa, ana cikin gwadawa, wani an je an gwada ayyukansa duk sun yi daidai, na mara kyau bai ja ba balle a ce a kai ya kona su, mai kyau bai ja ba balle a ce ya je aljanna. Sai aka ce to shi kenan ya je, daman Allah ya gaya mana ayi wannan ranar ba kowa ta kansa yake yi, likulli imrin yawmin sha'anin yughnihi. An manta uwa, an manta uba, an manta kowa ta kansa kawai yake yi. To sai Allah ya ce to kaje ko za ka samu wani ya baka ko da lada ɗaya ka ɗora ka samu ka wuce aljanna. Ya je wajen wannan ya roƙa, a kai ka samu ba ka san kanka, mu lura ba ana wani san me muke da shi. Ya yi ta yawo, sai ya samu wani kuma shi kuma bayan imanin ladan ɗin ce kawai ke da ita. Da ya karanta mai to, me ya a biyu na biyu babu, ni ne na san wannan me za ta yi abin da ya tara na marasa kyau, wannan me za ta yi? Sai ta ɗauki ɗayan kai ka wuce, ni ba sai yadda Allah ya yi. Aka yi ba shi ne, da ya zo ya ɗora ta rinjaya, sai Allah ya ce masa an ba ka ceton mutum ɗaya. Sai ya je da gudu wajen wance, zo kaji, zo duka mutum aljannan tare. Shi wanda ya bashi kyautar lada ɗayan nan, bai da komai sai ita, da shi ke zo su yi a jafar Allah kenan. Ranar falala ne, ga ranar kuma ga yadda take kuma ranar falala ne Allah ya ɗauka faɗa, manzon Allah ya ce Allah ya da rahama 100, duk inda ka tausayi a duniya ɗaya aka ɗauko ake amfani da ita, a lahira ta ɗarin gaba ɗaya za a yi amfani. Shi yasa ake cewa wai wani wali yana cewa kai Allah kai mu kiyaman nan, Allah kai mu kiyaman nan, a samu a ga manzon Allah nan, ga Allah ya zo da kansa waje a buga sabban sabban, kai ranar mai daɗi, Allah kai mu ranar. Kai bawan Allah, ranar da kuma ke zo ka ce Allah ya kawo ta, ya ce a ai duk wanda ya tsoron gwamnati ko ɗan tawaye ne ko azzalumi, jarima ko ɗaya ba, wanda haka ni ta zo mana. Ya ce wa Allah sa ƙarshen mu da alheri. Ya ce wannan ƙananan waliyai ne, wannan ƙananan waliyai ne, kamar ƙaramin yaro ne a jirgin, sun hau jirgin sama, pilot ya ba da labari jirgin nan ba lafiya ba, baba da mama suna ta Allah Allah, shi gina ta dariya gudu zai faɗa wani bai san me yake faruwa ba shi. Da ya gane waliyai ne wannan. Amma su mar annabawa saboda sanin rana, saboda sanin tajallin Allah subhanahu wata'ala, yake abu yake daga musu hankali alaihi salam. Su ga manyan waliyai abin da suka ɗebo na tawaga, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam zai ta addu'a, zai ta addu'a, ummati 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 sallallahu alaihi wasallam. An ga ba zai kwanta ba sai ya ga al'ummansa Ta samu tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah ya masa kyaututtuka da nan da yawa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ciki ya ce Allah ya ba da cewa mutum 70,000 za su shiga aljanna ba yi sai ba hukuma. Umaru ya ce ya so Allah ka nemi ƙari. Ya ce na nema Allah ya ƙara mini, ya ce kowane 70,000 sau 70,000 za su shiga aljanna ba yi sai ba hukuma. Umaru ya ce ya so Allah ka nemi ƙari. Annabi ya ce na nema Allah ya ba ta zai kamfato irin nasa kamfato uku ya sa aljanna. Wani sahabi a kusa ya ce ya rasu Allah ka nemi ƙari. Kuma ya ce ya rasu Allah isa kamfaton Allah ɗaya ma wa sai a gaba har guda uku, mun gode Allah. Rana ce ka tashi hankali, kuma rana ce ta irin wannan, kuma falala ta Allah kuma ita ma da aka mu nemi falalan Allah, mu riko da bayin Allah. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu imani, Allah ya lafiya kasan mu, duk masu neman mun tada hankali kasan mu Allah ya tada hankali su, Allah ya kiyaye mu kiyaye albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu mu Allah ya saka masa alheri, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara kusanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara albarkarsa kasan mu, Allah ya da mu lafiya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka ba su lafiya, yau da lafiya Allah ya ba mu, annabi Allah ya kiyaye mu lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati, Allah ya samu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah wa da mai kin sini ya kana biya kan sai sa da sai sa da ta dalil. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa alihi wa khatim ma sallallahu alaihi wasallam.
آمين. آمين.
Alhamdulillah.